A sanda muka haɗu da Allah. Shi ya sa ma a hadisin Bukhari da Muslim da aka samu daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake gaya mana cewa Manzo Allah sallama ya ba mu labari, yuqalu lirrajul min ahli an-nar yawm al-qiyama, za a samu mutum wanda yake dan wuta ne, Allah ya tsare mu. Ranar alkiyama za a ɗauko ɗan wuta, sai a tambaye shi: ara'aita law kana ma alal ardi min shay, shin ya kake gani yau wannan wutan da kake gani da idanka, da a duniya kana da wani abu, uwarka ko ubanka ko matarka ko ɗanka ko dukiyan da ka mallaka duka ko komai naka, akwai abin da za ka bayar da shi, a kunta muftadiyan bi, shin za ka miƙa shi ka tsira yau? Ɗanka ma na cikinka yau za ka iya miƙa shi kai shi ya shiga duk inda zai shiga, kai kuma ka tsira? Dukiyarka kakaf za ka iya miƙa ta kai ka tsira? Allah zai tambayi wannan mutum a hadisi nan na Kudusi da Bukhari da Muslim suka ruwaito mana. Shin za ka iya haka? Ala fa yaqulu na'am, da sauri zai ce ƙwarai zai iya. Za ka iya miƙa duk abin da kake ji da shi yau, kuɗi kake ji da shi, mulki kake ji da shi, mata kake ji da su, ‘ya'ya kake ji da su, ko ma menene za ka miƙa su a wannan rana don ka tsira. Kun ga wannan alƙawari babba ne ƙwarai. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ma bawa: qad aradtu minka ahwan min zalik, qad aradtu mink ahwan min zalik. To ai ni abin da na nema a wurinka a duniya bai kai wannan abubuwan naka ba, bai kai su kima ba, ai abu ne mai sauƙi na nema a sanda kake duniya kai. Wato qad akhastu alayka fi zahri Adam, sai Allah ya ce ai na ɗauki alƙawari tun kana bayan Adam, kana cikin jikin shi kenan, Allah tushrik bi shay'a fa abaita, kada ka kuskura ka haɗa ni da kowa a wurin bauta ta kowane janibi na nau'ikan shirka ko yi ma Allah wato kishiya a kowane irin nau'i na bauta, ko a ƙarami ko a babba, an nemi kada mu yi, amma ya ce fa baita Allah tushrika bi, ka ƙi ka bi abin da na ce, sai dai ka yi shirkan nan. Kun ga a wannan lokaci nadama ba za ta yi amfani ba. Da wannan ‘yan uwa mu duba mu gani, Allah ya nemi abu mai sauƙi a wurinmu a yanzu ɗin nan, tun kafin rana ta ƙure mana. Kuma wannan shine mu tsayar da addini, kada mu rarrabu a cikin shi kamar yadda ya nema a cikin Alƙur'ani, mu tsayar da addini guda ɗaya. Allah ya ce, Annabi ya ce, da fassaran da musulmin farko suka yi, dukkanmu mu tafi a haka. Ba mu da buƙatar mu rarraba kanmu, ga wata ƙungiya can, ga wata jama'a can, 'yan bin hanyar shehiwa ne, ga wasu sabon fitowa nan. Kwanan nan ma cikin makon da ya wuce an ce wasu kuma sun fito suna bi gida-gida da bindiga da bulala, suna karɓan haraji wurin mutane, saboda mutane an hukunta su akan kafirai ne, dole a karɓa harajin su, duk wanda ya ƙi kuma su game da shi, su kuma nasu irin addini kenan. Addinai da yawa an rarraba addinin gida-gida a irin wannan yanayi da muke ciki, bayan Allah ya alkawari da mutum asali kada mu canza. Gashi ya turo mana annabi da littafi ya yi bayani, abu mai sauƙi ya nema wurinmu, abu mai sauƙi. To kada mu rarrabu, shine ya nema mu bi abin da ya bar annabinmu a kai, shine addini na gaskiya, wanda amma a yau mutane sun rarrabu, sun rarrabu. Hanyar gaskiya ƙwara ɗaya ce rak, ba ta zamowa biyu. Ba a cewa in ka bi kaza ko ka bi kaza duk ka zamo daidai, an dace. La, hanyar dacewa ɗaya ce rak. Shi yasa ya gaya mana za mu raba kashi 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida, dukka za a je wuta sai ɗaya rak. Hanyar ƙwara ɗaya ce, ba a cewa wanda ya wannan da wanda ya wancan duka sun dace. La, guda ɗaya ce rak, kuma wannan ɗayan sananna ce. Shi yasa ya gaya mana da daranta da rananta duka haske, duka haske suke, da daren da ranan duka haske. Kuma la yazigu anha illa halik, ba mai kauce ma wannan hanya sai halakakke. Ya Allah, kada ka halakar da mu. To in kana son hanyar gaskiya, ka san dole musulunci shine kawai, domin addinin musulunci shine kadai Addinin da Allah ya amince ko ya yarda da shi ga bayi, addinin Musuluncin nan shi kaɗai. Amma wani addini wanda ba shi ba, ba zai karɓa ba. To Musulunci, mutanen Musuluncin sun yi saɓani, wannan ya ce nan, wannan ya ce can. A ciki shi kuma wanne za ka ɗauka? Ba ka da abin ɗauka sai sunna, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk saɓanin da suka yi wannan daban, ka kama sunna. To yin a cikin sunnan kuma sun yi saɓani ba, tunda dama ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, don haka sunnan ne za ka kama. In mutanen sunnan ma suka yi saɓani fa, ka kama, tun daga wannan jama'a sun ce sunna, wancan sun ce sunna, wancan sun ce sunna, kama da'awar salafiyya na musulmin farko. Yaya da'awar musulmin farko suke? Tsaya a nan. To idan yau sunan ya zama kowa na sha'awan shi, su ma kuma an samu saɓani, don akwai waɗanda suke aran sunan, kuma akwai wanda suke sha'awan sunan, amma babu aiki irin na sunan. To ya za ka yi a nan kuma? Dole ka koma aikin ilimi, Alƙur'ani da sunna da fassara da musulmin farko suka yi. To a nan ba maganin saɓani, saɓani ya ƙare, saboda wannan rariya duka ta tace Alƙur'ani, sunna, kuma haka salaf suka fassara, saɓani ba zai samu wuri ba. To wannan Allah ya tsare, ba za a samu saɓani ba a wannan hanyar, ita ce nan guda ɗaya. Amma masu kawo shubuha da ɓanna da ɓatanci ga hanyar wannan yawa suke daɗawa kullum, saboda lallai hanyar tana da tsada. To ba za ka samu abu mai tsada dama mai kima kenan cikin sauƙi ba, sai dole ka tsallake marahil daban-daban, an jarrabe ka a hanyar kaci, to sannan a ce wannan da gaske yake yi. Don haka yan uwa, abin da yake wajaba a kanmu shine mai iyakan ƙoƙari mu nemo mutanen kirki waɗanda suke kan wannan hanya na ƙwarai, mu yi rayuwa tare da su a duk inda suke, mu yi rayuwa tare da su waɗanda suke yaƙan shirka da bid'a. Wannan babban siffansu kenan. A duk inda suke ba su ɗaga ƙafa, ba su sassauci akan shirka da bid'a, domin shirka wato ta'addanci mafi girma da kai ma kalmar la ilaha illallah kenan, don shine kishiyan kalmar. Ka tabbatar babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. To shirka shine a tabbatar da wani abun bauta ta wani gefe, a ɓoye ko a bayyane, tare da Allah. Kuma bid'an nan mafi wato girman ta'addanci kenan da kai ma ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, saboda shine kishiyan shaidawa Muhammadu manzon Allah ne. Ka tabbatar ba a karɓan wani saƙo sai daga annabin nan kaɗai, ba wata hanya ta biyu da za ta zo mana da saƙo daga Allah sai ta jikin shi. To sunnonin shi in aka kishiyance su, to daidai yake kamar mutum yana cewa ne Muhammad sallama ya ha'inci saƙo, kamar da Imam Malik rahimahullah yake gaya mana. Bai gaya mana waɗannan saƙonnin ba, amma kai kayo idraki, ka gano su cewa ya kamata jama'a su san wannan, domin saƙo ne daga Allah zuwa gare mu bayi, yana cikin alƙawarin da aka yi da mu tun muna cikin Adam, amma annabi bai faɗa ba, ta bakinka kai ka faɗa. To ɗan bid'a babban ɗan ta'adda ne ga sunnar Annabi sallama, wato kaman yana kashe Muhammadun Rasulullah, wannan kalmar yake faɗa da ita. Amma da baki zai iƙirari ya ce ya faɗa, shi ma ya shaida, amma aikin shi yana kashe ta. Don haka kenan waɗannan siffofi biyu, faɗa da shirka da faɗa da bid'a, su ne manyan siffofi na mutanen kirki da yake wajibi ka kasance tare da su domin ka gina imaninka, ka kuma kuɓita daga fushin Allah da kuma wannan hanya wacce take kau da kai daga asalin alkawarin da aka yi da kai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wato ya datar da mu da waɗannan mutane wanda suke kan hanya ta sunna da faɗa da shirka da kuma faɗa da bid'a, da kira akan tauhidi da kuma kira akan sunna. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya nisantar da tsakaninmu da waɗanda suke ahlul shirki wal bid'a, kamar yadda ya nisantar da wato tsakanin sama da ƙasa. Nan wurin za mu dakata, insha Allah. Mu tashi mu sallah, 'yan uwa.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. A daidaita sahu cikin masallaci da waje, a daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. حمدا كثيرا طيبا مباركا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.